Muna yi muku barka da zuwa wannan channel namu mai albarka. Idan yau kuka fara zuwa, to ku danna subscription, ku danna ƙararrawa domin samun sanarwar saƙo. Sannan kada ku manta da yi mana liking da comment. Mun gode.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, a yau insha Allah za mu yi magana kuma za mu wayar da kan al'umma akan wata matsala wadda ta yi yawa kuma take kawo matsaloli a cikin aure. Wannan matsala ta shafi abin da ake kira da ɓangaren wato budurci kenan. Abin da nake so in ce a nan gurin shine, ainihi ya kamata mutum ma kafin ya aure ya tsaya ya fahimci menene ake nufi da budurci. Na farko, mu sani cewa a gaban ƴa mace Ubangiji ya sanya wani abu da muke kira da hymen. Wannan hymen ɗin wani tantani ne da Hausa wanda ya rufe tsakiyar gaban ƴa mace. Ubangiji kuma ya sanya wannan tantani ne domin ya ba wa mahaifarta kariya daga shigar ƙwayoyin cuta. To, wannan shine abin da ake kira da budurci, wanda shine abin da mace take rasa shi a daren farko, namiji yake kawar mata a daren farko har ya ga jini. To, shi ake kira da budurci. Rasa wannan abun shine yake mayar da mace bazawara fa idan ta yi aure. Amma mu sani cewa akwai waƴanda kuma kafin su yi auren, idan suna aikin wahala ko yawan tsallake kwata ko yawan guje-guje, to fa sukan rasa wannan hymen ɗin nasu gabaki ɗaya. Wanda ko da ace ka auri mace irin wannan, in ya kasance ta rasa shi, to ko ka zo daren farko ba za ka ga wani hymen ba. Kuma kada ka yi mamaki dan baka sha wahala gurin shigarta ba, saboda wannan hymen ɗin ya riga ta rasa shi gabaki ɗaya. Sannan abu na uku, akwai kuma wadda Ubangiji yake halittar ta ma kwata-kwata babu hymen. To, idan ya kasance kuma ka auri irin wannan matar, ka je ka yi mu'amala da ita, ka ga babu wannan hymen ɗin, to kuma sai ka sanya zargi a cikin zuciyarka. To wanda ni a irin nawa tunanin da kuma nawa lissafin, dama Annabi ya ce in za ka yi aure, ka aurar wa 'ya'yanka uwa. To kamata ya yi a ce kafin ka auri mace ka yi bincike a kankin kanta da kuma tarbiyyarta da kuma irin wane iyaye take tare da su. Domin me? Ko da a ce ka zo ka sami irin wannan matsalar na cewa maybe ta rasa wannan hymen ɗin nata da Allah ya sanya mata tana da shi, ta rasa shi tana da ƙuruciyarta, ba za ka yi zargi ba. Sannan abu na biyu kuma, ka riga ka san cewa akwai wadda ma kwata-kwata Ubangiji baya halittar ta da shi. Kaga idan ka je ka ga baka same shi ba, to ba za ka sanya wa kanka zargi ba. To yawanci ƙarancin ilimi ne yake damun mu da kuma ƙarancin bincike. Domin me? Wannan matsala gaskiya ta rashin ganin wannan hymen ɗin ko kuma rashin ganin jini da kuma ganin mace ta buɗe ya kashe aure bila adadin. To ya kai ɗan uwa, a matsayinka na wanda kake mai hankali, wanda sabi Ubangiji ya sanya maka ƙwaƙwalwa ne domin ka ringa tunani da ita. Ba idan wani abu ya rufe ya faru ba ka rufe idonka ka nuna cewa baka san wannan ba. Ba na ce mutane mata ba sa yin bariki ba, amma menene, in har ka san wa ka aura, to kuma ka samu wannan ilimi da aka fito aka baka gashi sadaka, to bai kamata ka zargi wani abu ba. To wannan shine a ɗan taƙaitaccen bayanin da za mu yi game da ita wannan matsala ta ɓangaren hymen. Sannan kuma abin da za mu ɗora da shi a kai shine, ya kamata idan za a yi aure, to yana da kyau ya kasance ana yin gwaje-gwaje guda uku. Na farko, akwai abin da muke kira da Da a wannan gwaji da ake yi na ɓangaren genotype. Wannan gwaji na ɓangaren genotype yana da matuƙar amfani sosai, domin menene? Yana taimakawa gurin a ringa sikila. Mu sani cewa sikila ba ciwo bane, amma yake komawa ciwo. Idan ya kasance kai kana da AS, matarka tana da AS, to dole za a samu sikila a cikin 'ya'yanku, kuma za a samu carrier, kuma za a samu yara masu lafiya. Saboda jininku bai dace da juna ba. Kamata in AS ne kai, matarka ma AS ce, to ya kamata ku haƙura gurin yin aure. In kana AA ne, matarka tana AS, to za ka iya auren ta. Ko kuma ita in kana AA, matarka tana AS, to za ka iya auren ta. Mun fahimta? Yanzu misali, ko da a ce kai SS ne, in ka samu mace wacce take AA ce, za ku iya yin auren ku, ba za a samu sikila a ciki ba insha Allah. Sai dai menene? Za a ringa samun carrier, wato masu barbashin ciwon na shi wannan sikila. Sannan akwai gwaji na ɓangaren abin da ya shafi ɓangaren gwaji na ɓangaren HIV. Shi ma idan za a yi aure yana da matuƙar amfani a ringa yin wannan gwaji. Sannan abu na uku shine, a mace kafin ta yi aure ya kamata ta yi gwaji akan cututtuka na ɓangaren al'aura, da ko da ta zo gidan mijinta ba za ta samu matsala ba. Sannan kuma a kankin kanka kai ma ya kamata ka yi gwaji na ɓangaren ƙwayayen halittarka, wato sperm analysis, ka tabbatar da cewa kana da ƙwayayen halitta masu inganci, shi ma zai taimaka maka. Sannan kuma ka sha magunguna wanda za su taimaka gurin ƙara ma ƙarfi da kuma magance matsalar ƙanƙancewa da kuma matsalar saurin kawowa, domin waɗannan matsaloli in ka bari ɗan mutane kana da su, to gaskiya za ku riƙa samun matsaloli, sai dai ko ta yi maka kunya domin kana matsayin mijinta. To wannan shi ne taƙaitaccen bayanin da za mu yi game da wannan al'amura da suke faruwa. Allah ya sa mu fahimta, kuma Allah ya sa wannan ilimi da aka fitar da shi ya amfanar da mu gabaki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wannan bidiyon, danna like, sannan ka tura abokai don su ma su ƙaru. Yi subscribe domin samun sabbin bidiyo.